A cewarsa, Alpha tauraro ne wanda ƙungiyoyin masana da masu bincike suka gano, sannan kuma suke gudanar da gwaje-gwaje a cikinsa tare da binciken abubuwan da suke gudana a sauran duniyoyin da ma cikin sarari baki ɗaya. A daidai lokacin da suka faɗa a cikin Alpha, a lissafin tafiyar lokaci a wajen duniya, sama da shekaru 2 suna bisa kan al'amari ɗaya kafin Alpha ta bayyana haƙiƙanin zahirin al'amarin da ya ɓuya daga abin da suka gani. Al'amari na farko da suka fara ganowa shine sunan waccan duniya da kuma alaƙar da ke a tsakaninta da sauran duniyoyin. Zygog shine sunan da Alpha ta kira duniyar da shi. Jinsukan Zygog halittu bakwai ne waɗanda dukkaninsu a mabambantan duniyoyi daban-daban ya kamata su rayu kuma a mabambantan zamanannuka. Sai dai wani abin mamaki, jinsukan sun rayu a duniya ɗaya sannan kuma a zamani ɗaya, babu wanda ya san ta yacce suka haɗu. To amma kaɗai abin da taurari suke faɗa shine akwai wani tsohon lokaci da tauraron Proxima, tauraro mai mataki na biyu, ta taɓa rabewa gida biyu na tsawon ƙanƙanin lokaci kafin ta sake haɗewa. Har kawo yanzu hakan bai sake faruwa ba. To a wannan lokaci ne Zygog ta bayyana. Matakin ƙarfinta tun a wannan lokacin ya kere na taurarin da suke akan mataki na biyar. Bugu da ƙari, ita Zygog ɗin ta samu ne a tun kafin samuwar halittun da suke a cikin sauran duniyoyin. Bayan samuwarta ne ɗin da wani ɗan lokaci, shingen da yake a kewaye da ita ya tashi sannan ya zo ya kewaye 10 daga cikin duniyoyin da ke a cikin sararin. Muzal ya ci gaba da bayani, daga cikin 10 akwai tamu duniyar. A ta sanadiyyar hakan ne ƙarfin wa'annan duniyoyin ya ƙaru da kuma girmansu. Bayan kimanin wani lokaci mai tsawo, a hankali a hankali wata rana aka waye gari wa'annan duniyoyin girmansu da kuma ƙarfinsu suna raguwa sakamakon zuƙe ƙarfinsu da jinsukan waccan duniyar suke ta hanyar amfani da wasu manya-manyan abubuwa biyu, Alton da kuma Dizion, da jinsukan cikinta suke amfani da su a wajen sarrafa abubuwa. Da hakan ne suka ba duniyar suna Iko. Shi kuma wancan sinadari mai tsananin ƙarfi na Zygog wanda yake a cikin shingen shi ne yake ba su damar sarrafawa da kuma taka matakin ƙololuwar ƙarfi sakamakon zuƙe ƙarfin waɗannan duniyoyi da yake. A hankali lokaci ya ci gaba da wucewa kafin duniyoyi 9 daga cikin 10 da shingen ya zagaye suka tarwatse. Ɗaya kuma ta samu mummunan rauni wanda ya sanadiyyar lalacewar doron ƙasarta, kuma ita ce duniyar da muka fito. A sakamakon lalacewar bisa kan doron ƙasar, ta rinƙa samar da wani irin azababben ɗanyen sanyi daga ƙasa. Da farko bishiyoyi da tsaunuka ne suka fara daskarewa kafin a zagaye na gaba abu mai rai. A hankali kuma a lokaci ɗaya ita ma duniyar tamu jama'ar da suke a cikinta suka daskare suka zaganye. Saboda haka, saboda wani dalili wanda babu wanda ya sani, Zygog da kanta ta tashi sannan ta bar wannan sashe ta yi nisa, nisa mai tsananin nisan gaske, nisa har na tsawon tafiyar shekaru 1 na haske, sannan ta jira. Wani ɓoyayyen sirri da Alpha ta bayyanar. Wata rana a hankali a hankali halittun cikinta za su ci gaba da zuƙe Zygog, wato gaba ɗaya ƙarfin duniyar tasu ba tare da sun sani ba. Daga nan za ta tarwatse ita ma tunda babu wasu sauran duniyoyin da Zygog ɗin yake zuƙar ƙarfin nasu. Wataƙila ma wannan shine dalili da ya janyo duniyar ta matsa gaba. Ai ko babu komai, in dai har ta tarwatse ta fashe a kusa da sauran duniyoyin 8 da kuma waccan ɗaya duniyar da ta samu rauni, fato ba lallai ne su man su rayu ba. To, a bayan da wa'annan ƙungiyoyin masana suka samu damar binciko wannan sirrikan bayanai da ɗan wani lokaci suka sake fita Alpha sannan suka tunkari Zygog, duniyar Iko. Akwai wasu keɓantattun ƙa'idoji da suke bi a yayin da za su shiga cikin taurari.
Za su bi ƙa'idojin ne don su samu damar iya tsallake shingen da ya kewaye taurarin. Saboda haka a wannan karan ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba a wajen aiwatar da hakan. Sai dai da ke an ce ba a koyaushe ba ne ake saka rayuwa a kan layi ba sannan kuma a tserewa mutuwa ba. An ce sau da dama ma a cikin dubu kaɗai ɗaya ne yake tserewa. Duk da wa'ancan ƙa'idaddun keɓantattun ƙa'idoji da suka bi, kaɗai ƙoƙarin da suka iya yi shine a wannan karan sai da suka matsewa duniya har na tsawon kimanin tazarar kamu 20, saɓanin a da kamu 50 zuwa 60. Sai dai tun a nan ne biyu daga cikin tsofin jini ya bi ta cikin ƙwaƙwalwarsu sannan ya kumbura kayukansu. A daƙiƙa ta gaba fatar jikinsu ta ɗashe kai kace jinin ne ke ba su da, kafin daga ƙarshe dai suka silale ƙasa matattu. A haka a haka sai da suka ƙara matsowa kusa da kamu 8 zuwa 5. A daidai nan ne wani irin haske mai kama da irin na leza yadda daidai saitin ƙirjin macen nan Yuteriya. Tsananin ƙarfin duka sai da ya faso ta baya. Wani abin ban haushin ma babu dama a tsaya a tafi da gawa. Ana ji ana gani a haka aka batta aka ci gaba da tafiya. A haka har sai da suka shige ta cikin duniyar su su biyu jal. A nan ma ɗaya tsohon ya yi kyakkyawar rashin sa'a a lokacin da ya dira a daidai bisa kan saitin toluwar ginin gidan sarautar Dolphizawa ya dira. Saboda haka bayi ko kuma a ce ma'aikatan da suke a wannan wuri suka hukunta sa ta hanyar fiddo masa zuciyarsa a waje kuma suka gwada masa ita. Cewar ɗaya daga cikinsu, ka yi farin ciki da alfahari, ka mutu ne a hannu mai daraja da kuma nagarta. Hannu ajin farko kuma ajin ƙarshe da ya ƙware akan kyawawan kisa. Hannun bayi na babban masarautar Dolphins. Duk wannan takaddama da ake ta faman tafka a tsakanin bayan da kuma gawar tsohon da suka tura lahira, har duk akan idan Muzal duk hakan ta faru. Saboda haka a dan dole kuma a dan yana so ya sulale ya gudu. A tun daga nan ne Muzal ya fara rayuwa a bisa kan siraɗin mutuwa da rayuwa. A hankali a hankali lokaci ya ci gaba da wucewa, tun yana lissafi ma har ya daina. Eh, tabbas bincike ya kawo shi wannan duniya. Bari ya mai da hankali ya yi ya gama, idan ya so daga baya sai ya nemi mafita. Sai da ya shafe sama da shekaru 50 kafin ya kammala abin da ya kawo shi a wannan duniya. Al'amuran mamaki, tashin hankali, razani, zulumi, jimami, ƙayatarwa, mulki, iko, ƙarfi, duk babu wanda Muzal bai gani ba, kai hadda ma abin da kwata-kwata ƙwaƙwalwa ba za ta iya lissafawa ba. Bayan gama kammala binciken da ya kawo shi, ya nemi hanyar guduwa mafi sauƙi ya gudu, duk da ita ce hanya mafi sauƙi. Duk da haka sai da ya rasa hannunsa na dama da kuma yatsun ƙafarsa na hagu. Bai zame a ko'ina ba sai a cikin Alfa babban sashi. Kimanin wata ɗaya ya ɗauka yana jimami da kuma jiya da kuma jimamin rashin abokan aikinsa kafin ya ci gaba da rubuce-rubuce na abin da ya samo da kuma abin da bincikensa ya gwada masa a cikin waccan duniya. To wannan kenan. A kwana a tashi wata rana daga cikin ranaku, kwatsam binciken Muzal ya bayyana masa bayyana da kuma samuwar rayuwa a wata duniya daga cikin taran nan da suka rage. Wani abu wanda ma shi ne ya fi jan hankalinsa. Tuni Zagog ta ɓata an rasa ta, ita kuma wannan duniyar rayuwa ta samu a cikinta. Daɗin daɗawa kuma ita wannan ɗin babu wani shinge da ya kewaye ta sai dai jinsi. Aƙalla akwai kimanin jinsuka uku a cikinta. Ai ko daga nan haka a take Muzal wani irin gumi ya fara keto masa. Tunaninsa ɗaya da ya faɗo masa a rai shine kadda fa a ce Zygog ta biyu. Saboda haka tuni Muzal ya da kammala komai ya fito Alfa.
Sannan ya yi ta cikin wannan duniyar tamu wacce muke rayuwa a cikinta, duniyar da masanan cikinta da mutanen cikinta suke neman asalin cikakken haƙiƙanin tarihin jinsukan waccan duniya mai suna duniyar iko mai shingen Zygok, wacce ma ko sunanta su ɗin ba su sani ba sai a wannan lokacin da Muzal ya bayyana. Saboda haka za a iya cewa Muzal bai bayyana ba don ya ba da tarihin wa'ancan jinsuka bakwai tare da duniyoyinsu ba. A'a, a nan ma ɗin wani binciken ne ya kawo sa. To, ko da Muzal ya zo a daidai nan, in ban da ajiyar zuciya da ke tashi ba ka jin komai kafin dai wani daga cikin masanan ya yi gyaran murya sannan ya fara bayani. To, a yanzu a ina ne haƙiƙanin cikakken labarin waɗannan jinsukan yake kenan? Kuma me da me ka gano bayan da kuka tsallake shingen Zygok ɗin kuka faɗa cikin duniyar ikon tasu? Yana magana kai ka ce gab yake da ya tashi ya cacumo tsohon sannan ya sa shi ya amayo musu duk kanin wannan labaran jinsukan wanda suke ta faman jin labarin iri-iri, gutsire-gutsiren labarin da kuma ɓangarorinsa tun iyaye, wasu na ƙarya wasu kuma da gaske. To amma dama an ce lallai mai nema dama dole wata rana ya samu. Ga dukkanin alamu a yau wannan rana ce ta zo, tun da dai har wannan tsohon masanin ya bayyana, kuma a yau wato ko ana kare jini biri jini ne, in ma dai ya ba su labarin asalin tarihin jinsukan da bakinsa ko kuma ya faɗa masa inda ya killace tarihin, tun da dai da kansa ne ya faɗa masa cewa a bayan da ya fito daga cikin duniyar ikon, bayan gama jiya da ya yi na tsawon wata ɗaya, fa duk tsawon lokacin da ya ɗauka a Alfa yana rubutu ne akan abin da ya samo da kuma abin da bincikensa ya nuna masa a duniyar ikon. Saboda haka a dole ma kuma a dan yana so za ya ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan zaɓuka biyu da suka bashi. Muzal tsohon masani ne, saboda haka hatta ke kula cewa zarar ya sake bai bi ɗaya daga cikin zaɓukan da suka bashi ba, wato abu ne mai sauƙi su fara da ida tsige masa ɗayan hannunsa wanda ya rage masa a halin yanzu, tunda dai hannun nasa baya da wani amfanin da za ya yi musu, ai kaɗai ƙwaƙwalwa da baki ne suke aiki. Sai dai yana cikin wannan ɗan gajeren tunani ne ya ji wata sabuwar murya a kansa: me ka yanke? Wato dai me ya zaɓa? Shin labarin zai faɗa masa da kansa ko kuwa dai za ya faɗa masa a inda ya killace rubutaccen tarihin su su karanta? A take iya yanke shawara, bari ya faɗi a inda ya killace tarihin labarin, idan ya so sai su rabu da shi ya ci gaba da binciken abin da ya kawo shi ita ma wannan duniyar. A lokaci na gaba ya fara magana: YouTube. A YouTube na killace shi. YouTube wata babbar batta ce ta ajiye dukkanin wasu labaran tarihi, ban dariya, mamaki da kuma ban al'ajabi duk a cikin wannan battar ta YouTube. Batta ce wacce asalin babban sashe a cikin tauraron Alfa ya bani damar mallaka tun ni sama da shekaru baya. Saboda haka babu wata hanya wacce zan yi amfani da ita na killace tarihin ta yadda ko bayan bana nan a hankali wata rana zai bayyana kansa. Wannan kenan. A mu haɗu a YouTube channel mai suna Muzal Hausa Novel domin fara jin asalin farkon labarin wannan jinsukan halittu bakwai, labari mai dogon zango. Kai mana subscribe, kai mana like, kai mana share, ta yadda zarar 26 ga watan April 2025 za a sake farkon littafin Baƙin Iko. Kada ka manta, za a koda ka manta, za a sanar da kai, za a sanar da ke, za a sanar da ku, za a sanar da ku da mu